Ga dangantakar wani da kuma mai kuka ga wanda ya rasu, la yakfuru kufran akbar, ba za a ce masa kafiri ba irin kafirci a ce kafin musulunci. Ga kuma annabi ya ce kafirci ne. Fadalla zalika ala anna al-kufra fi shari'ati Allah, sai wannan nuna mana cewa idan kalmar kafirci an ka ambace ta a cikin shari'ar Allah, fil kitabi was sunna, a cikin alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kufrani, kafirci biyu ne. Kufrun mukhrijun an milla, na farko shine da kafircin da yana fitar da mutum daga musulunci, ya koma da shi da wani ba musulmi dai. Wa kufrun la yukhrij an milla, akwai kuma kafircin da bai fitar da mutum daga musulunci, sai dai a ce mashi fasiki, amma bai fita musulunci ba, yana nan musulminsa. Shi yasa Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum. Lalle mu'mine ƴan uwan juna ne, ku sulhunta tsakanin ƴan uwanku. Yace wa fi hada, a cikin wannan magana, min al-mahmad ala al-atafi, akwai wato ɗaukar da aka yi akan atafin da aka yi ala hatayn ta'ifatayn al-muqtatilatayn, domin Allah ya ce wa in ta'ifatani min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Nan kuma sai ce innamal mu'minuna ikhwatun, kaga ai atafin cewa wa in ta'ifatani min al-mu'minina, nan kuma ce innamal mu'minuna ikhwa, ai atafin wannan innamal mu'minuna akan wa in ta'ifatani min al-mu'minina qatatalu. Yace mala ya ce akwai abin da yake bayyana ne akan atafin da aka yi fa aslihu bainahuma, sai na ya ce fa aslihu baina akhawaykum. Kaga duka dai magana ɗaya ce, ai atafin ɗaya akan ɗaya. Kama annaka tasluhu baina akhawayka al-ashqa min an-nasab, malam ce kamar yadda ka san dai yan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya shaƙiƙai, idan suka samu saɓani tsakanin su, kai wansu ko kai ƙanansu, za ka yi ƙoƙari ka ga cewa lalle ka wato kulle ko ka donki wannan ɓaraka ɗin wanda ke tsakanin su. Ranka zai ɓaci, za ka yi damuwa ce yan uwanka ne, jininka ne, ga suna suna husuma da junansu. Za ka iya kayyanka kaga duk hanyar da za ka bi na ka sulhunta su don ku zama abu ɗaya, za ka iya kayyanka. To ya ce haka ma ka yi ƙoƙari ka sulhunta tsakanin yan uwanka na imani. Yan uwanka na imani, zumuntar imani ta yi zumuntar dangantaka. Saboda ka sani duka ga ɗan uwanka musulmi ya samu matsala ɗan uwansa, ka yi ƙoƙari ka daidaita tsakaninsu. Kai shari'a ma ta yadda da ƙarya a wannan wajen. Shari'a ta yadda da ƙarya da ka sulhunta wani da wani. Ba ruwanka da wani, ba ruwanka da wani, amma ka fahimci akwai su tsakanin su, sai a ga wani ka ce ka yanzu ga mutumin ka wani ya ce wani ai cewa ya ƙoƙari yana gaida kai ka da Allah wannan magana za a ce wani bai ƙauna ta ce a ai wannan can da ne, ai yanzu ya nadama, ya nadama ran nan mun zo na majalisi magana kadai yake, ya ce wallahi ya baki cikin abin da shiga tsakanin ai da za a samu dama ai sulhunta ya damu ƙwarai. Shi ma wanda sai ka ji waje ne wani ya ji na ka ai ma na wani abu ya faranta mana rai, ce ni na ne ce ai ka ai ka saba ne saboda farin ciki. Ce ni aka yi ce wani ka san babu shi tsakanin ku, ce a kai wannan ai mutumin banza, ce a ina ai can da ne, ai yanzu jiya in ka ji maganganun da ya akan ka ni abu ya bani mamaki. Sai ce ka ce ana magana ai dai ni ina nan ina ta addu'a dai Allah sa dai Allah ka mana ranar za ku sun kawai. To ta hanyar haka sai ka zama wasiɗa, ka ji ka ce na ka ji ana nan in ya guda guda kila zai zo ya ce assalamu alaikum, sai ya sha to kake da alaikum salam ya wuce. To aga an fara samun sauƙi. To ana nan sai an kai asanadi, wallahi ba ƙaramin alkhairi za ka samu ba. Duk wanda ya zama sanadiya na musulmi da musulmi suna wata lalar da Allah ta na mashi ba ta da iyaka. To haka ake so idan ka ga dan uwanka da wani yi ƙoƙari ba ka yi ƙoƙari, to amma mun ba aka si muke wanda ya ga da wani ba a shi zai ƙara hasa wutar, zai ƙara hasa wutar. Duk ya ga wani zai ɗauko magana wani ne ya ƙara muna nashi, ya ce ai kai baka san shi ba ne tun can da ai da ma tun ne kuna faɗa ni ce to na san inda za a ƙarshen ta, na san za a ƙare ba, ai kaza da ma aka bai koyi ba, ai ya ma wani kaza ya ƙara cabe al'amarin baki ɗaya. To wannan shi ɗan ne kuma ya mutu haka wallahi Allah subhanahu wataala zai kama shi kama hadda bai ya kucewa. Saboda mai hattara da ba ta tsakanin mu ko da shi zama ka zama alkhairi, ka zama sila ta alkhairi ba sila ta sharri ba. To shine ma ya ce yani ya ce sai Allah ya ce wattaqullaha la'allakum turhamun, ya ce yani ittaqullaha ta'ala, ku ji tsoron Allah, bi an taf'alu ma amarakum bi, ku aikata abin da Allah ya umarce ku ku yi, wa tatruku ma nahakum an, ku ba abin da ya hana ku. Daga cikin abin da Allah ya umarce ku ku sulhunta tsakanin junanku. Daga cikin abin da Allah ya hana ku, kada ku yadda ku zama sila ta sharri tsakanin wani da wani. Malaka li annakum idza kuntum bi hadha, Domin ku idan kuka tsaye da wannan umarni na Allah, faqad ittakhadhtum wiqayatan min azabillah, tabbas kun riƙe kariya, kun riƙe wani irin shamaki, kun riƙe wata irin garkuwa daga azabar Allah. Wa hadhihi taqwa, kuma wannan ita ce ake ce mata taqwa. Wa ala hadha, ya ce saboda wannan, kullama sami'ta kalimata taqwa fil Qur'an, duka ja mu taqwa cikin Alqur'ani, fa ma'ana abin da take nufi ittikhadul wiqaya, wato riƙon garkuwa, min azabillah, daga azabar Allah, bi fi'li awamiri, na ta hanyar aikata umarnin Allah, umarnin da Allah ya aikata su kawai, wajtinabi nawahi, da wato nisanta duk wani hani da Allah subhanahu wata'ala ya yi. La'allakum turhamun, in kun yi haka lalle Allah subhanahu wata'ala zai muku rahama. Ay liyarhamakum Allah azza wa jal, don Allah subhanahu wata'ala ya muku rahama, idan taqaytum, in kun ji tsoron sa. Duk sanda mutum ya kasance baya da aiki sai bi umarnin Allah, sai kauce ma abin da Allah ya ce a kauce ma, to wannan takawa ta same su kuma ya samu rahama Allah. Allah ya sanya mu cikin masu tsoron sa, Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su ainihin kasance tare da rahama ta Allah subhanahu wataala. Ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Ahsant, barakallahu fikum. Wannan aya dama mai bayanin cewa wannan sura ta haɗa ladubba da ɗabi'u maɗaukaka, ɗabi'u kyawawa, ɗabi'u wanda Allah da manzonsa ke so mu musulmi mu kasance a kansu. To har yanzu dai ba a gushe ba, ana ta ƙara saita mu, ana saita muna hanya don mu bi, ana gwada mana hanya don muka bi ta za mu samu son juna da ƙaunar juna. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, la yaskhar qaumun min qaum, kada wasu jama'a na maza su yi wasu jama'a na maza izgili, kada wani mutum ya yi ma wani dan uwansa izgili. Wala nisa'un min nisa asa an yakunu khayran minhum, ba mamaki waɗanda ke wannan izgili, waɗanda ake mai izgili sun yi alkhairi bisa ga wanda ke musu izgili. Allah ce wala nisa'un min nisa, haka nan su ma mata, kada wasu dangi na mata su rinka izgili ga ƴan uwansu mata, kada wata ta rinka izgili ga ƴan uwarta. Asa an yakunna khairan minhun, ba mamaki wannan wadda take mai izgili ta fi ta alkhairi. Allah ce wala talmizu anfusakum, kada ku aibanta junanku, kada ku riƙa aibanta junanku. Wala tanabazu bil alqab, kada ku rinka jifar sashen ku da sashe da suna laƙabi wanda yake ba na musulunci ba. Ka ce kaiwa da kamar yadda samari ke yi, a ka ji an ce ma wani shege misali, wai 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 gogewa ce, an ce shegewa misali, wai shi gani yaka ya kware ya abu nan. To wannan ne musulunci bai da wannan ba. Bi ma'ana shege wanda bai da uba kenan, kuma kai ka da a ce maka ne suka ji daɗi, wai kaya abin burgewa an ce ma shege, a ga kan lalacewa ke. Ko a ce fasiki, ya ai wani fasiki ne, kai wani ai ya kware wajen fasikanci, ko wani ai ka ai wani don ne ya iya shan giya, ana faɗi ana abun nan, yan giya sun zauna juna su kuma musulmai ne. To duka musulunci bai da wannan ba. In za a yi mutum laƙabi, a yi mai laƙabi na suna na ƙwarai na musulunci. Akwai laƙuban da musulunci bai hana a yi su ba, amma dai kada ka yi suna wanda ke da nuna wata illa ga musulunci. Allah ya ce bi'sa ismul fusuq, tir da suna na fasikanci, ba da iman, bayan imani. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, duk wanda bai tuba daga wannan ababe da aka wadanta su ne azzalimai. Sai malam ya ce thumma qala Allah azza wa jalla, sannan Allah mai girma ɗauka ya ce fi jumlati ma bayyana wa ibadi, cikin jumla abin da yake bayyana wa bayansa, min al-adab wal akhlaq al-fadila, na ladubba da ɗabi'u madaukaka, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, La yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun. Malati as-sukhriya, me yake ce ma as-sukhriya? Izgili. Yace hiya al-istihza, shine izgili, wal izdira, da wulaƙanta mutum, da rena shi, da zubar da daraja ta yi, da ganin shi ba kowa ba ne. Wa min al-ma'lum, ya ce abu ne sananne, anna Allah ta'ala ja'ala an-nas fi hadhihi al-haya ad-dunya tabaqat. Shi Allah da kansa, duk abin da ka gani ko to Allah ya ga dama ya haka. Ita wannan duniya ya sanya rayuwa ta mutane mataki mataki, bai yiwa a ga mataki ɗaya. Tsari ne na Allah, haka yayi, kuma akwai hikima cikin yin haka din. Ya sanya mutane a cikin duniya mataki mataki. Shi yasa Allah wani waje yake cewa ahum yaqsimuna rahmat rabbik, shin su za su raba rahama Ubangijinka? Su ke rarraba su ba rahama, su ba wannan rahama, su ba wannan rahama? Ba su ke yi ba. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu mun ka raba ma mutane rayuwar su tana gidan duniya. Wa rafa'na fil hayati dunya, cikin nan rayuwar duniya ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajat, mun ka ɗaukaka sashen su akan sashe matakai matakai. Don min yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dan sashen su su zama abin horewa ga sashe. Yau da a ce kowa na da kuɗi, kowa yana da kuɗi, to ina za a samun lebara? Ina za a samun zai gina masallacin da wanda zai gini ne ka so kuɗi? To yana da abinai. Kai da kana ganin kana da kuɗi, in tiriliyan nawa gare ka, sai shi tiriliyan kaza gare, to mi da su? Amma sai Allah ya ba su kuɗi don waɗanda ba su da kuɗi su musu biyayya. Don mi? Dan suna son wani kuɗin da aka hannunsu. Sai Allah ya sanya kuɗi su ne za a iya cin abinci, su ne za a iya sa sutura, su ne za a yi kaza, sai dan kowa na son su. Sai ba wasu da yawa, ya ba su ƴan kaɗan, sai ma hana musu gaba ɗaya. Shi ne da ya tafi da ba'aduhum ba'dan sukhriya. Da Allah ya sa kowa mai kuɗi ne, shi yasa Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Da Allah ya ba kowa kuɗi, to da ayi bana bayan ƙasa. Walakin yunzilu bi qadarin ma yasha. Allah yana saukar da arzikin gwargwadon da yake so. Yau wa da za ka ga shi adda kuɗi ana nan, sai a waye gari an shi kuɗi bai da su. Wancan da an kare na ko ana ganin shi abba kowa bai shi adda kuɗi. Yau wanda adda mulki yana ji da kai da yana kaza, sai a waye gari ba mulki, wancan da ya taɓa mali yanzu shi aka kaza. Ba Allah ba ne shi ke tsarawa. Saboda haka wannan yana karanta da muka kare da kowa. Kana iya wulaƙanta mutum, a waye gari shi aka kaza. Akwai gwamnan da ya ce wani in gwamna banza ne ka je ka zama wani, sai ga ya zama gwamna. Ya zo suna sa ya ce in kai na kana man gani gani, in gwamna banza ne kai te ka zama gwamna ya gani. Ashe ya faɗi Allah na ji, ya faɗi gaban ya an. Sai ga an waye gari wannan ya zama gwamna. Ya yi shekaru da ma shi bai yi ba, ya mulkin da shi bai yi ba, ya tara kuɗin da shi bai tara su ba. Ba Allah ba ne? To ka kare na mutum, kada ka wulaƙanta mutum. To kaga mutum baka san ajiyar da Allah ya ba. Hadisi nan na annabi, annasu ma'adin. Dan ba ga wasu aka gudun ga mai arziki ba ne ko ga kaza ne, kai dai ka dai ga mutum ba san ajiyar da Allah ya ba. Kowa girmama shi, ku zauna lafiya. In mulki ka gani gare ka, wallahi sai an wa gari ba kai shi. In kuɗi gare ka, wallahi sai an waye gari ko kana da su din ba su da nan umarni. Ko kana da su wani kare na yana da su ma ya male duk bai da baya ga Allah. Dan ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Saboda magana izgili, ka mutunta dan uwanka musulmi duk inda ka gani, mutunta shi, darajar tashi, kaka wulaƙanta mutum. Ko roƙo mutum Allah ya sa ya zo ya roƙe ka, kana da abu kai, to kai magana mai daɗi. In ma ba bashi za ka yi ba, yi mai magana mai daɗi. Ya zo ya roƙe ka ko, to kada kai mai tsawa ka kaza. Ba mamaki wata ran a waye gari ya zan shi an mai kuɗi. Allah ka wani sarki ya zan shi an mai kuɗi. Ka gane ga shi kayan mai kaza, kuma yanzu ga kai ba kar kuma shi adda. Shi bai man kai kana iya mantawa ba, kana iya mantawa, amma shi bai manta ba. To kada kai sharri, kada kai wulakanci, kada kai wulaƙanta kowa. Wannan darussa ne ga duniya. Ko Allah bai waɗi ba, ga yana kana gani, to ba dai gashi waɗi ne na Allah. Kar ka wulaƙanta mutum.
Kakka wulaƙanta mutum, ka mutunta shi, ka darajanta shi. Dan shi za ka yi wulaƙancin bai manta ba, kai ka manta. Akwai wata kissa wadda ta ƙara tabbatar mana wannan, wadda kuma ni nan gare ni ta faru. Ina ƙarami, ina sana'a, sai wani bawan Allah ya gani ran jajibur ne, ban mantawa. Sai ya ce mani kayan nan nawa suke nan faɗa mai. Sai kayan gaba ɗaya da aka ne, irin kayan su sabulu ne da kaza, sabulun Lux da Joy da Induya, na sai da su. Sai ce man duk katan rabin katan katan ne na sawo, ina ɗan ƙarami a azuban da gidanmu. Sai ce man duk to bare ya sai su. Ce to sai ina ta murna. Sai ce man to shikenan, nawa kuɗin su aka ma yayi lissafi ne, ce ni ce ni haka ne. Sai ce to shikenan, sai gidan aka ce a bani, a baka kamar da cikin gidan ya a baka leda sai yanzu ne gaba ɗaya. Ce to shikenan, sai ni shiga. Ko na shiga sai ne ba a sha ko hadisi gidan. Ko ne to ba ban ga kaya na ko ban gani ba. Shikenan gaba ɗaya kaya an kwashi ya wani ba ta ya ce kuma na da fuska ta yi duk yanzu a shekara 5 ba sai ɗan gani wata duk da gani duniya ana gani sai ɗan gani cikin shago ya zo ɗan ɗani ne sai magani. An rubuta kuɗin magani kaza kaza ne, sai ya tsaye bai iya biya, ga yaron kuma bai da lafiya, asibiti yake da shi ya ɗan manyanta yanzu. Sai suka ce ka je, ya ce to ai kuɗin ne kaza ya sai hito, sai na biyo shi, sai ce kawo takardar da ya bani. Sai na zo ba kuɗi da 3,000 ne, sai na ba da kuɗin, sai aka bashi. Da aka bashi sai na ja shi gefe, ce ka gane ni? Sai ce ba gane ka ba gaskiya. Ya ce an ɗauki lokaci yanzu ai shekara an ta sama 30. Ya ce to ni aka yi? Ya ce na san wani yaro da kanmu kaza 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 kaza. Sai shiru. Ya ce to ni ne. Kuma duk inda kanka yana gane ka. Sai kama hawaye. Ana gane wallahi. Ya ce ni ne, kaga al'amarin Allah. Ya ce wa mota ta shiga ne ba ka kai kasa ka alkhairi ko da kai alkhairi. Ya ce kaga kai yanzu ka manta, amma da kuɗi yanzu kana iya tunawa.
Gaskiya.
Ya ce gaskiya ne. Ya ce to Allah ya ce ai ba ya ban biyan kuɗin yaro na yi ma ni. Wallahi na yi ma. Sai ta jiki ne mace, kun ga duniya kenan, ka kai sharri kuma ka wulaƙanta mutum. Ba ka san abin da Allah zai ba, san da ya ganin lokacin bai ya taɓa zaka ta faru. Ya gani ɗan yaro ka ɗauke da ka za wahala haka, shi kenan ci amana ta kuma. To kaga shi kenan. Saboda ko da yaushe ka kai sharri, ka riƙe wannan, Allah ba zai tozarta ka ba. Kuma kada ka yi ka wulaƙanta mutum, kuɗi da ka gare ku. In kana da za ka yi ka taimaka, ka taimaka. In ba kada ya mai magana mai kyau zai jin daɗi wanda bai riƙe ka gare shi. Shi yasa Allah ce la yaskhar qaumin min qaum asa an yakunu khayran minhum. An yakunu khayran minhum ba nan take ba ne. Baka san mi gaba za ta yi ba. Ita duniya ba hukuma ƙarshen. Kai dai kayan ba san abin da Allah zai yi gaba. Allah ya sa mu gane. Shi ma ya ce ai li yusakhkhira ba'dhum ba'dhan fil masalih. Allah ya yi haka ne dan ya sauƙaƙa masashin ga sashe wajen maslahohi. Wa laysa al muradu huna al istihza. Ba Allah na nuna cewa da yattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya ba, ba dan sashe su ga sashe ga izgili ba, a sukhriyan horewa ce Allah ke nufi a nan. Yace Allah wani wuri kuma ya ce unzur, ya kai mai karatu ko kai mai sauraro, ya ko kai annabi Allah, ka duba ka gani kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, ya muka bibita sashen mutane akan sashi a nan gidan duniya. Allah ce to ba nan gidan duniya ba kadai, walal akhiratu akbaru darajatin. Gobe kiyama darajar ta fi haka. A kiyama matsayi matsayi ne, inda su wani su ba nasu, gwargwadon aikin ka a nan gidan duniya, gwargwadon martaba ka a gobe kiyama. Sai Allah ce a kiyama ya je lahira akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kamar yadda haka an bibita to can uwa uba, ya za ka bibita ka a can ya riƙe aiki na wurin na a wurin aiki a al-yawma amal wa gadan hisab. Nan yau aiki ne, gobe kuma hisabi ne kawai. Ƴaƴan hisabin nan ne za a ga wani matsayi ya kamata a kai ka. Allah ya sa kai matsayi babba. Malati idza sabata hadha tafdil bayna an-nas, idan dai wannan bambanci fifiko ya tabbata tsakanin mutane, fa hum yatafadaluna fil ilmi. Kai ka san duk ilimin ka, ka san wani ya hika. Duk wanda aka yi ilimi, ka je ka zo na gaban wani, sai a gano ashe kai baka san komai ba. Ko ba samu haka? Wani abokin mun je jami'ar Madina tare, mun yana da ilimi sosai. Da ya je aka shiga aji aka yi, sai ce ka, ya ce ai shi ko bai Ko bai samu komai nan ba, ya ce to ya gode ma Allah da ya zo nan, saboda ya gano ashe shi bai san komai ba. Ya ce saboda ta wajen su shi addon kowa na ganin ƙarshe kenan, an faɗi sunan shi a ƙarshe. Duk ilimin da aka zo za a zo ya san tayin kaza, ya iya kaza, ya iya kaza, sai ya zo aka zuba wani ilimi wanda bai taɓa sani ne ba. Ya kuma ga iri ne cikin aji wanda sun shanye su sun dame. Shi kai ne ba wai malaman ba, ɗalibai wani ya shanye shi ya dame. Ya ce to shi ko ka ɗayan kaza ya isa. Saboda haka akwai fifiko, wani kana ji kana gani Allah ya riga ya rubuta shi akan kuma za ka yi, illa dai ka sallama ma Allah. Yace fa ba'dhum a'lamu min ba'd fi ulum shari'a, za ga sashen mutane sun fi sashen sani a ilmukan shari'a, wa ulumul wasila ila ulum shari'a, da kuma ilmuka wanda za su zama sanadiya ko tsani zuwa ga ilimin shari'a. Yace ka ulumin lughati al-arabiyya, kamar ilimin sanin lugar larabci, min an-nahwi wal balaghati wa ghayriha, irin su nahwu da balaga da wani su wani Allah ya bashi wannan. Wa hum yatafadaluna fi rizq, haka nan kuma mutane za a wani ya wani arziki, wani dukiyar da aka yana kuri, to an ka wade ta ga wani ɗaya bisa miliyan ne na wani wanda ya mallaka. Shi yanzu yana da wannan, yana ganin cewa an gama mai komi, kila a ƙauyen su ko a garin su ya kowa kuɗi, to da an wada wannan dukiyar bisa ga dukiyar wani, sai a ji ɗaya ne cikin miliyan nan abin da wani ya mallaka. Wannan iko ne daga wani Allah. Fa minhum man basata lahu fi rizqi, man busita lahu fi rizqi, akwai wanda an yalwata mai a cikin arzikinsa. Wa minhum man qadara alayhi fi rizqi, akwai wanda kuma arzikin an mai shi ɗan kaɗan. Wa hum yatafadaluna fil akhlaq, kamar yadda aka fifita mutane ga ilimi, aka fifita su ga arziki, haka nan kuma an fifita su ga ɗabi'a. Wani an ba shi ɗabi'a ta ƙwarai, duk wanda kai ba ka ganin fushi ne, duk wanda haka ba ka ganin abokin faɗa ne, har ka gama rayuwarka da shi ba ka ganin sanda ya fushi. Ɗabi'a ta ƙwarai kenan. Allah ya ba shi, bayuwa ce ta Allah subhanahu wataala. Yace fa minhum dhawul akhlaq al fadil al aliya, akwai wanda ana ɗabi'u na ƙwarai madaukaka, duk wata ɗabi'a wadda aka cewa ta annabi ta kaza suka jera da ita, duk wani kaza suka jera da shi, hankuri yana da shi, sakin wuska yana da shi, kyauta yana da ita, kaza yana da ita, ibada, duk kowace ɗabi'a sai ga shi yana da. To wannan zaɓe ne gurin Allah subhanahu wataala. Yace wa yatafadaluna kadhalik, na'am. Yace wa minhum duna dhalik, aw wannan ɗabi'u ne kuma su haka nan ba, yana ɗabi'a masu kyau amma kuma an ka taba shi ba sauƙi, yana fushi. Wani kuma za a ga cewa ga ɗabi'un ga komi amma sai ruwa. Wani kuma ga da kyautar da ɗabi'a ta kware amma da kasala wajen ibada. Kowa da yadda Allah ya shi. An fahimta ko? Wa hum yatafadaluna fil khilqa, haka nan kuma ga halitta ma wani yayi wani, kai da gani da aka halitta wani kasan ba haka an kai ka ba, da ka dibi wani kasan ba halitta ce ba dai take da taka ba. Yace minhum as-sawiyyu fil khilqa, ko wanda shi halitta ce amma daidai, amma za ka ga wani kawa guda gare, wani za ka ga bai da hannu, wani bai da yatsu. Wa minhum duna zalik, akwai wanda aka ga haka bai kai irin halittar wani ba. Wa yatafadaluna kadhalika fil hasab, kamar yadda mutane suke da fifiko wajen halitta, suke da fifiko wajen ilimi, suke da fifiko wajen arziki, haka nan suna da fifiko wajen dangantaka. Za a ga wani Allah ya shiga babban gida, bai a ce kowa babban gida zai fitowa, wani gidan su babban dangantaka ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikin kabilar Qurayshawa, ya fito cikin kabilar Qurayshawa, akbaru qabilatin fil ard, ya ce mafi girman kabila, akbaru nasab. Sannan a cikin Qurayshawa ma gidan Bani Hashim su ne babba. Sai annabi Allah ya fitar da shi daga nan wurin. To bai ya kowa ce sai ya tura daga can wurin. To kowa da yadda Allah ya shi, wani za a gidan su ban gida ne, wani gidan su a bai kai haka nan, wani kaza, kowa da inda yadda Allah ke fitar da shi. Yace wa minhum man huwa dhu hasabin wa nasab, wani za ga fito cikin gida, gidan daraja, gidan mulki, gidan dangantaka na Allah kadar ya fito. Wa minhum duna zalik, akwai wanda kuma zai to gida wanda aka sai haka nan. Fa hal yajuzu li ahadin an yaskhara mimman duna, ya halatta ga wani ya wulaƙanta kai dan kana babban gida ka wulaƙanta ƙaramin gida? Kai dan Allah ya ma halitta ka kammale, wani na rare kace wulaƙanta shi? Kai dan Allah ya baka ilimi, wani bai san komai ai wani bai gane ka wulaƙanta shi? Kai dan Allah ya baka kuɗi, wani kuma sai ya ce ya kwara ko sannan ya samu abin da zai wulaƙanta shi? Bai dace ba. Allah bai da wannan ba. Shine ya ce yaqulu Allahu azza wa jalla, shi yasa Allah ce la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum. Allah ya muna magana, ya siffanta mu da imani, ya hana mu akan wulaƙanta sashen mu. Domin in ka wulaƙanta wani, Allah ka kenan, Allah ka wulaƙanci, Allah ka wulaƙanta. Domin wa ya sa zama haka nan? In kowa so samu ne ba sai ya yi kowa ba. In kowa so samu ne ba sai ya zama mai kuɗi ba. In kowa so samu ne ba sai ya yi kowa ilimi ba. In kowa so samun kansa ne ba sai ya fito da cikin babban gida ba. To amma Allah ya ga dama ya haka nan.
Allah ya ga dama. To in ka soki mutum akan wannan abu, wa ka soka? Wa ka soka?
Allah.
To kun akwai haɗari, akwai haɗari. Kakka yi kowa wulaƙanci dan ba shi ya kai ba. Dan da za a ba mutum dama wanda ya kaso sai wanda ya kaso zai. To Allah ya shi ya kuma akwai hikima cikin haka. To shine ma zan ce li annal mufaddila huwa Allah, wanda ya fifita ina shine Allah. Wa idza kana huwa Allah lazima min sukhriyatika bi hadha ash-shakhs alladhi wa dunaka an takuna sakhiran bi takhayrillah. In dai ka aika cewa Allah ne ya fifita kowa, Allah ya kowa da yake so, to ya lazimta ma izgilin da kai ga wannan mutum wanda aka ƙasa gare ka, to kai izgili ne da kaddara Allah, kai izgili da kaddara da Allah ya yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa la tasubbu dahra, kada ku zabaci zamani. Kace ba shi yasa ba a so bacin zamani. Kace ka kun muna da wannan kuskure yawa mu musamman dai mu da kabila Hausa. Kace ka ai wannan zamani sai dai a hankali, ka ai zamani wannan zamani bai da kyau, ko a ce wata shekara ai kai dai abubuwan da ya samu sai wannan shekara ta zo ba daidai ba. To la tasubbu dahra, kada ku zagi zamani. Fa inna Allah huwa dahr, Allah shi az-zamani. Kar ku zagi zamani, ku riƙe kanku, ni Allah ya ku ba a zagin zamani. Ina ba ta an fahimta. Hadisi kudusi ya zo, Allah subhanahu wataala yana cewa ɗan adam yana cutar da ni, yana zagin zamani, kuma ga ni ne zamani, domin al'amura baki ɗaya ga hannuna suke, ina juya dare da rana, duk ni ke juya su. Mi az zamani? Dare da rana. Akwai wani abubuwacin su? In ka ce rana, ka ce dare, ka ce yini, ka ce wata, ka ce shekara, ba su zamanin ba. To su ne Allah ke juyawa, shi ke juya da su da su. Saboda ba bacin zamani, in ka ɓaci zamani to Allah ka bata. Sai ma ne ce to fali ma la taskharu min hadha ar-rajul alladhi huwa dunaka fil ilmi aw fil mali aw fil khuluq aw fil khilqa aw fil hasab. Dan me zaka wulaƙanta wannan mutum wanda ka gan shi kasa gare ka ga ilimi, ko ga dukiya, ko ga halitta, ko ga ɗabi'u, ko ga dangantaka? Don me za ka yi masa izini? Shin ba Allah ne kai baka yi hita ka akan shi ba? Shin ba Allah ne shi kuma ya haramta masa wannan ɗaukar kai da ka samu ba? To don me za ka wulaƙanta shi? Ba mamaki wannan abin da Allah ya baka ya zan shi ya tanadi abin da ya yi wannan, gobe kiyama zai yafi kima, ya fi daraja wajen Allah. Malaka rubba sakhirin al-yawm maskhurun maskhurun minhu fil ghad. Ba mamaki wanda aka wulaƙanta yau ana masa izgili, gobe ya zan shine zai wato shine abin kallo. Ka wulaƙanta mutum yau, gobe ya zan kai ne ka wulakanci, kai ne abin wulakantawa. Dan ba sai ya wulaƙanta kai, za ka wulaƙanta kanka, ka yi nadama, ka ga cewa da ka san da baka yi kuma kana da na sani. Malaka wa kullu rubba mafdulin al-yawm yakunu fadilan fil ghad. Ba maki wanda an ka bibita, wanda ya zan ba a bibita shi ba yau, gobe da shi aka bibita. Duk abu ne mai sauƙi wurin Allah subhanahu wataala. Yace kuma wannan abu ne wanda ke ga hili, kowa na gani. Yace ya zo a cikin ba'd al-athar, duk da hadithin bai inganta ba, hadithi ne mawdu'i. Ya ce man ayyara akahu bi dhanbi, duk wanda ya aibanta dan uwansa da wani zunubi, lam yamut, bai mutuwa hatta ya amala, sai ya yi aikin shi ma. Hadisi ne bai mawdu'i, hadisi ne bai inganta ba. Ga wani asali ma ya ce la tuzhir shamatata bi akhika fa yu'afihi Allah wa yabtali. Kada ka bayyanar da shammata ga dan uwanka, Allah ya warkar da shi daga wannan abu da ka shammata ta kai jarabce ka. Shi ma hadisi ne mai rauni. An fahimta ko? Hadisi ne mai rauni, amma ga ɗabi'a ana ganin wannan. Allah yana haka ne. Wata mata, wani almajiri yana zuwa ana bara, sai almajiri zan kamar wada yake. Ita abin da ka burge ta, ta kallo tana dariya. Duk ya zo sai ta kama shi kan ba ruwa ne, dan shi abinci aka bashi. Duk ya zo cika mai kwan da abinci, yana ji tana kallo tana dariya. Ita kawai halitta ta shiga ba ta dariya. Ta gani abin ga can da kasa haka. Ana nan ta haihu, sai Allah ba ta ilimi, sai ta dariya da sai ta dariya, iyaka dariya dai nan ko. To ga ta Allah ya ba ta. To shine kada ka bashammaci dan uwanka, Allah sai ya warkar da shi, kai sai ya jarabce ka. To shine Allah mu wannan mata. So ka ba a shammata halitta Allah. In kai dariya, Allah kan ma dariya. Dan kai ba kai halitta ko kuji ba. Ko kuje ba kai halitta. Sauro ma ka ce ka halitta ba, kuje sauro ga sunan ba su da yaka, a ce kai yanzu an kai guda ɗaya a gani.
Duk technology mutum ya kasa yin sauro guda mu gani irin wanda Allah ya yi. To ba ka iya yi. To me yana da halittar da Allah ya yi wanda kai ko ya tsani aka ce kai ba ka iya yi duk ko da yake. Saboda haka yana da hadari, hadari ne babba. Ya wajaba gare mu mu ainihin ladabtu da ladabin da Allah ya mana, mu ɗabi'antu da ɗabi'un da Allah ya koya mana. Kada mu yi ma ƴan uwan mu izgili duk yadda ko suke. Haka nan mata su ma kada su yi ma ƴan uwansu mata. An nassanta mata ne wanda ya ce la yaskhar qaumun min qaum. Da bai huɗu mata ba to ana nufin mata da maza. Amma da ce wala nisa min nisa, to duk sanda aka haɗa qaum da aka faɗi mata to maza ake nufi wancan. In ku an faɗi mata to mata kawai ake nufi. Ya an ce nisa mata ne, ya aka ce qaum aka bar shi qaum din shi matsayin kansa, to ana nufin wato maza da mata. Kun fahimci wannan ko? To shi yasa ya ce haka nan su ma mata kada wato idan ya ce wannan cewa da aka yi qaum ya keɓanci maza, saboda an faɗi qaum sannan aka faɗi nisa. Amma da an ce nisa to su ɗaya ne, amma aka ce qaum to maza da mata ne. Ya ce wa in zikira alqawm wahdahu, ya an ambaci alqawm su kaɗai shamila rijala wa nisa, mithla ma yuzkaru fi rusuli alayhi salatu wassalam. Ana cewa ne inna arsalna nuhan ila qaumi, qaumi ne aka ce ba to maza da mata ne, saboda an ce qaumi kawai. Yace fa huwa yashmalu dhukura wal inath, lakin idza dhukira al-qawm wan nisa sara an-nisa'u hunna al-inath wal qawm hum adh-dhukur, wal qawm hum adh-dhukur, kamar yanzu a cikin wannan aya. Wa hadha al-adab, ma ya ce wannan ladabin da aka koya mana kada mu yi juna izgili, amul li jami'i al-umma, ya ga dukkan al'umma, kowa kada wanda ya daina wani izgili. Dan kana da mulki ko yi hattara wallahi, dan mulkin nan ba kai da shi Allah ya baka. Kada ka ji danga, musamman masu mulki suna da wannan. Kaga mutum kun saba da mi'ar komi, kana kira ne yana ɗauka kuna magana, amma da an ce ya riƙe kujera kaza shi ke nan zai ɗauka waya. Kaga yanzu wai waya sai ya tsaya ya tankaɗe ya zaɓi da tawa zai riƙa ɗauka. To wala wannan haɗari ya cikin wulaƙanta mutane. Kai shugaba ko ɗauki waya mana, in mutane sun yawa ya da kaka mu'amala ne. In mutum ya san cewa kana waɗa ne gaskiya, Allah ya taimake ka wani, ni ne wani na waje kaza da wace, a wani kwana biyu misali, to da Allah ina son kaza, wallahi abin ba ne yayi shi kenan, ba ka huta ba. Kuma wallahi wannan abu bai ma tasiri, bai Allah bai bari tun da kawai gaskiya, Allah bai bari in ma ku jira haka so Allah bai bari a shi ta dan kai mai gaskiya ne, ka huta. Ko ya zama ka ƙi ganuwa, ko kuma a ga mutum kai kan ba gane shi ba, duk wannan shi na cikin la yaskhar qaumun min qawm. Akwai abin da ya daɗi mutum ya zama shugaban ƙasa, ya ga ɗan firamare wani suka yi karatu firamare tare, ƙila ko yadda masa bai samu ba, ya ce wani a kira mai wani ga can. Akwai abin da ya yi haka nan daɗi, bai mutunta shi ba, amma ya gane kawai da kai ne ba. La yaskhar qaumun min qawm. Gwamna ya zo ga taro ya ga wani classmate ne wanda sun saba ai kaza ai kaza, amma shi Allah ya ɗauka shi ya nan inda yake, ya kawo da kai ne. La yaskhar qaumun min qawm. Kamata ya ce a zo min da wani ce ai kaza, su gaisa na wani ya kome faɗa ya kome ba shi kome faɗa ya magana mai daɗi, sai har abada ba zai mance da wannan ba. Lalle wani yana da mutunci bai wulaƙanta ni ba. Sai a ga wannan abu kuma kai shugaba zai ƙara ɗaukaka ka. In ko kuɗi ne kai Allah ba ka, kana da kuɗi kana kaza, kakka girman kai. Abokan ka da wani kuɗi tare mu'amala mai kyau. Ba ce ka kwashe dukiya ka kwashe lalata ka ba su ba, a'a a'a, ka dai musu mu'amala mai kyau. Majalisi ne suka zama ka zo a zauna da kai, an san yanzu kai ne a kaza, ana wani game da dukiya, to ga ka zauna ana ta hira. Abin da ka ji kana iya na taimaka masu kai, wani ka ji kai ba ka iya yi ganin ka babu lada in kai ba don Allah ba sai ka ki. Amma dai kuma mu'amala da mutane mai kyau. Ina ba ta mun fahimta. La yaskhar qaumin min qawm kalma ce mai faɗi yan uwa, Allah ya sa mu gane. Yace wa yajibu ala kulli talib ilm, malam ya keɓance wannan nasiha ga ɗaliban ilimi. Yace ya zama dole ga ɗalibin ilimi an yakuna awwala man yamtathilu amra Allah. Kai ɗalibin ilimi ko mai cewa abi Allah abi manzo, mai kira mutane zuwa ga Allah, to ka zama kai za ka farawa. Ata'muruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Ya ayyuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wa ghayru taqiyyin ya'muru an-nasa bit-tuqa.
طبيب يداوي الناس وهو عليل، لا تهنأها عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فأنت عظيم. Ga su misalai da yawa. Ɗalibin ilimi an san ba wanda an ma'asumi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba dole ba ne dan kana kira zuwa ga Allah ce kai ba ka da yi, a bai yi ba wannan kuma. Amma dai abin da yake wani ka fara misaltawa, ka fara misaltawa, ka zama ƙudwa, domin wasu na nan tun ka ci za su kama kallon ka su gani kaka yi kai sai su yi. To shi ne ma ne ya ce ya kamata ka ɗalibin ilimi ya zama farkon da fara misalta umarnin Allah, ya nisanci hannun Allah, li'annahu mas'ulun an dhalik, domin shi wannan ɗalibin ilimi ko abun tambaya ne akan wannan abun an waje hainin ta hanyar huska biyu jima'i. Yace alwajhi al-awwal, huska ta farko, annahu ka ghairi min al-mukallafin, lalle shi kamar kowa ne sauran da Allah wajen ta masu bi za a cazai da wannan. Na biyu, anna talib al-ilmi qudwa, shi abun kwaikwayo ne, shi abun kwaikwayo dan shi yana bisa kujera ta manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Shi yana akan wanda ya ce ayi tsoron Allah ya karatu ya hau kujerar manzon Allah, shi abun koyi. Riga ta fara daga tas in dugon baki haka gani sai an ce an kai wanga ya kai dugon baki, wannan nan da riga fara ko ina daga kare ba ruwan kowa da shi. Amma kada an ga dugon ba sai an ce wanga dugon an kai samu kai da an tsarkakakke ya an gaba da dugon ɗiga, to dole za ka iya kai yanka. An fahimta ko? Yace kana ɗalibul ilm, ya ce yaqtadi bihi an-nas, mutane fa sawfa yaqtadi bihi an-nas, mutane za su koyi da shi dan ya ce a ji tsoron Allah. Ayyu amalin ya amalu, duk aikin da yake mutane za su koyi da shi. Wani hujja ce kawai wani kayi ya ga hujja ce shi bai da karatu, amma dai ya san wannan da karatu kuma ya yarda da shi. To da ga ya sai tafi da za ta na ga yana yarda. To dole ne amana ce ka ɗalibin ilimi kai ƙoƙarin kamantawa. Wa yahtajjuna bi hujja su kenan da shi wani yayi. Yace fa idza kana talib al-ilm huwa alladhi yaskharu min al-ulama, to in ko idan shi ɗalibin ilimi shi ke malamai izgili, kamar yadda ɗalibin ilimi suke da su ne, malam wane ne ya darshi a kuma ɓangaren sunna ne, ba wajen yan bid'a ba, ɓangaren sunnan ma in ba malam wane ya ce ba yadda ba sai malam wane. To wannan la yaskhar qawmun min qawmin tashibu, shi ne malam ke wani ya ce huwa alladhi yaskharu min al-ulama aw man duna al-ulama, ko ya rinka wulaƙanta wanda ba malaman ba ma, shi dan ya san karatu ya wulaƙanta wanda bai da ba su da karatu. Fa hadhihi baliyatun fil waqi, ya ce wannan musiba ce wanda kuma tana nan a waƙe tana faruwa. Yace fal wajibu ala al-insan, ya ce abin da wajibi ga mutum idan khalafa ghayrahu an yaltamisa lahu al-udhr. Idan ya zan wani ya saba ma ga wata qadiyya ta addini, ya ce kaza ka ce kaza, to ka bi da mai uzuri, ka ga cewa kila bai gane ba ne, kila kuma wato yana da wata mahita, ka bi dan mai da uzuri, kakka wulaƙanta shi. Thumma yattasil bi hadha al-mukhalif, sannan me da kai na ƙoƙarin dawo da shi dan su aka guzan abu guda, kai ittisali da shi, ka kira shi ta waya, wa yabhath ma'a, akramaka Allah, fa wannan ku da kai ran kaza ka ce kaza kaza kaza, eh akramaka Allah, to ni kuna kamar ya san amma maganar manzon Allah da ce kaza kaza kaza, ba san ba kila kai akwai hadisi da kan dogara gare ko wata aya, sai ce kware ai kaza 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 kaza. Ba mamaki kai fahimta ka ta zan ba daidai ba, sai ya zan ka fa'idanta. Ba mamaki ya zan fahimta ta ba daidai wannan abu da kawai sai zan ya gane, kai ma ka fa'idanta, shi ma ya fa'idanta. To haka ake so, ba kama yawo majalisi mai kai kai ai ba san komai ba kaza, han ka tambaye ce kaza, kai ka sani ko. La yaskhar qawmun min qawmin tashku, shine malam ke magana a nan wurin. Saboda malam ya san abin da an waƙe, abin da ke faruwa musamman irin can Saudiya da ilimin yayi yawa, ɗaliban wani ba su yarda da in wani malama ne ce sai a samu ɗan wani abu ɗan kaɗan sai a riƙe. Akwai yanda akwai ƙungiyar da haka nan suke su aikin su ko kasa ko littafin malam wani an ga illa guda cikin littafin sai a soke littafin gaba ki ɗaya, sai a haramta mutane amfani da littafin, alkhairin da a cikin duk an rushe shi. Ai dan bid'a ne saboda kaza ya ci kaza ɗaya da ya ce shi ke da an rusa shi. To wannan ba dalili ba ne gaskiya, don ɗan adam shi ke kuskure. Ba mamaki ma ƙila bai ma rayu, ba mamaki wannan kuskuren da ya yi bai gano ya kuskure ba, sai a mai uzuri, a riƙa abin da addini wannan uzurin ba za a bi shi ba, za a bi shi akan kuskure ba. An za a yi full stop na wani tunan ka ya kauce hanya bai daidai ba, musamman ga abubuwa ne ba na aƙida ba. Wani malamin tabbas za ga dan bid'a ne yaƙi yake nan ya sai ya ruguza sunna, to wannan kan ba za a yi da shi ba. Amma wanda ya an san malaman duniya sun ce ahli sunna ne, Illa an samu wata ƴar gilda, an samu ɗan wani kuskure wanda yake ɗan adam ne, to dole a yi wasu, dole a yi wasu. Ba za ka ci ka rubuta, in ka ce ka rubuta kowa ka rubuta, shi kenan sai ya zama ka rubuta addini. Na ba ta mun fahimta. To shi ne malam ya ce fa rubbama yakunu al-haqqu ma'a man khalafa, ba mamaki wanda da ya gani ya sa abin da shi da gaskiya, wa yunaqishu bi adabin wa ihtiramin wa huɗu, sai ya munaqasha da wannan wanda ke ganin cewa ya faɗa mana ba daidai ba, da ladabi da mutuntawa da natsuwa, wa hatta ya tabayyana al-haq, har a gano ina gaskiya take. Wa amma sukhriyatu bima khalafa ra'aya aw ra'aya shay fa hadha ghalat. Ka rinka wulaƙanta, kana izgili, ka kama zama mai yasa wai kana sukan malam wani, ai kaza ne, ai yan kaza ne. Yace wannan kuskure ne babba, dan ya saba maka ko ya saba ra'ayin malamin ka, zauna za ka tattauna da shi a gano inda gaskiya take. Yace wa kullu insani yukhalifuka fi qawlika fa inna alwajiba alayka an tahmilu ala ahsan almahamil. Yace duk wanda ya saba maka akan wani ra'ayi naka, akan wata magana wanda kai kana da gaskiya, to yi ƙoƙari ka aza shi akan ma'auni na ƙwarai, ka aza shi akan ma'aza ta ƙwarai. An fahimta ko? Yace wa anna hadha ijtihad, zai zama wannan ijtihadi ne, wa anna Allah subhanahu sayu'ajjiru ala ijtihadi, Allah zai bashi ladan ijtihadi da yayi. Idza akhta, koda ko ya kuskure, za a bashi ladan ijtihadi. Wa in asaba, in ko daidai ma ne, fa lahu ajran, lada biyu gare shi. Thumma tattasil bih, ma ce yi ƙoƙari ka sadu da shi, wa tunaqishu, ka tattauna da shi da natsuwa, wala tastahi, kace ka a kawai malam wani an kunya ne kaji, a duk girman malam wani kan je mai da ladabi da natsuwa, wallahi zai saurare ka. Fa rubama tatabayyana anna al-haqqa ma'ak, ba mamaki yana iya yiwa zan kai da gaskiya, fa takunu laka minna ala hadha ar-rajul, sai zan kana da minna, kana da baiwa akan mutumin. Wa rubama yatabayyanu laka anna al-haqqa ma'a, tana kasance kuma shi da gaskiya, cikin bayanin za ku yi ma bayani ka gano lalle kai yayi gaskiya. Fa yakunu laka minhu alayk minna, fa yakunu lahu minna alayk, sai zan shi da baiwa akan ka. Wa amma as-sukhriya, ma la kaga izgili da malamai, fa hadha laysa min adabi talib al-ilm, wallahi ba da cikin ladabin ɗaliban ilimi. Malamai suna da girma, suna da daraja. Ce bal wala min adabil mu'min wa akhi, ya ce kai bai ma cikin ladabin mu'min dan uwansa. Dole abai zo to a tsaya a tattauna. Sai Allah ya ce wala talmizu anfusakum. Malam ce abin da ake ce ma allamzu al'aib, aibi, kada ku aibanta junanku. Bi an naqula fulanun bali, kaga ce kai wani ai takwali ne, ai bai gane komi. Musamman malaman makaranta, a ce wani ai dambalalle ne, wani takwali ne, to kayan lamzu. Ko ka ce kai wani ai wani dogon nan, ka aibanta shi. Ko wani guntun nan, ka aibanta shi. Ko ka ce kai ai wannan, a ce wani, ka ce wannan na baƙin irin baƙi, ka aibanta shi. Ko ka ce a wani ai wani yalo na nan, yalo wani jana na wanda aka bar sa, to duk lamzu ne. Ma da ya nasa da su a nan wurin. Duk abin da ka san ka faɗa mutum shi zai ji wani abu gare ka, kai da kawai shi. Wa ma ashbaha zalika mimma yu'addu aiba. Ma nace da duk abin da ka san dai ana ƙirga shi aibi, ka kawai shi mutum. Mutum ne Allah ya jarabta, kila ya hadari ya kare, yana gurgunta. Aka ce ka ai wani, a ce wani, ka ce gurgun nan. A sai ka ce wannan mai rashin lahiya kafa. Ka ɗan sassafta. Me yasa Laraba ke ce ma mai abin da mai ijiya guda sahibul ainul karima? Ba ta mai ijiya guda, sai ce wanda adda ijiya mai daraja. In za su ga misali, kaga ko da yanzu zai ji an girmama shi, an girmama al'amari, sai sahibul ainul karima. In makaho ne sai ce sahibul ainainil karimatain, mai idanu biyu masu daraja. Kaga mutuntawa ne, kada ka aibanta dan uwanka. To shine ya ce malam ya ce a nan wurin, wato wala talmizu anfusakum fussira bi ma'ana yayi. Malaman tafsiri sun fassara wannan talmizu anfusakum da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, la yalmuzu ba'dukum ba'dha, kada sashen ku ya aibanta sashi, li'anna kulla wahidin minna bi manzilati nafsil insan, domin kowa ɗaya daga cikin mu kamar kan shi ne. In ka aibanta dan uwanka, kanka aibanta. Shi yasa Allah ya ce wala talmizu anfusakum. An bayyana ko? Wala talmizu, wato in ka aibanta dan uwanka, kanka aibanta ha. Yace akhuka bi manzilati nafsi, dan uwanka kamar kai ne ma, dan duk abu guda kuke. Fa idza lamastahu, in ka aibanta shi, fa ka annama lamasta nafsi, Kamar ka aibanta kanka ne. Wal ma'ana thani, ma'ana ta biyu, innal ma'ana la tulmiz akhaka li'annaka idza lamastahu lamazaka. Kada kai da ka aibanta dan uwanka, dan kallon aibanta shi ma aibanta ka zai. Kaga ai wan duk aibanta junan ku kenan. Falamzuka iyyahu sababun li kaunika yalmizuka. In ka aibanta shi, shi da zama sanne shi ma aibanta ka. Wa hina idin takunu ka annaka lamasta nafsaka, kamar ka aibanta kanka ne. Wa alayhi qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyaye ne. Sai sahabbai suka yi mamaki wa magana. Ya za a yi mutum ya la'anci uwaye ne? Ai hankali bai ɗaukar wannan. Suka ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, kaifa yal'anu ar-rajul walidai? Ta ƙaƙa mutum zai la'anci iyayensa? Ta yaya? Kamar yaya mutum zai zagi iyayensa ko ya la'ance su? Sai annabi ya ce yasubbu ar-rajulu, yasubbu ar-rajulu abar rajulu, yasubbu ar-rajulu abar rajulu. Mutum ne zai zagi baban wani mutum. Shi wancan da aka zaga fa yasubbu abahu, shi ba sai ya rama zagi. Wa yasubbu umma, ya kuma zagi mahaifiyar wancan, fa yasubbu umma, shi ma sai zagi tasa. Kaga mutum ya ja uwaye ne zagi, suna can zaman su kasa an bace su. To shine annabi ce wanda kaga na Allah la'ane shi, Allah kare mu. Saboda sai mun yi hattara wajen magana. Malai ce wa ala kulli hal fil ayati tahrimu aibil mu'minina ba'dhum ba'dha. Ayan nan tana bayani akan aibanta mu'minai sashi zuwa. Fala yajuzu laka an ta'iba akhaka bi sifatin khalqiyya aw sifatin khuluqiyya. Bai halatta ka sai wato ka aibantar da uwanka akan wani siffa da Allah ya mai ta ɗabi'a ko kuma ta halitta. Yace domin ita siffa ta halitta tana komawa ne zuwa ga wato halitta ɗin. Wace za aibin ka da kan mai ga haƙiƙa aibi ne ga wanda ya halicce shi. Domin wanda ya halicci mutum shine Allah. Wanda ya sanya shi akan wannan siffa ɗin shine Allah. Mutum bai iya kammala ma kansa halittarsa. Mutum bai iya sa ya zama dogo. Mutum bai iya sa ya zama gajere. Tsawo ko gajarta ko muni ko kyawo, duka wannan Allah ne ga dama ya haka. In wani ya ce ma wani an kai ne kaza naka, sai ka ce to laihin wa? Laihin wa, laihin na ne? Kina Allah ka gani laifi. Dan shi yayi. Ban iya yin kaina ba. Saboda dole haka abu Allah ne ya tsara abu ne haka. Ma'ana har ya buga mana misali cewa yanzu misali ka zo ka ga isko gina a yanzu sai ka ta yi bende. Kaga gina ga ta ayyana ta ɗan bende ta karkace. Sai ka ce ka amma dan gina ga wani gina ba ta yi ba. Wa ka suka? Maginin. Ba sa maginin ƙwarai ba. Kaga ba mai gini kake suka ba, wanda ya gina ne. Ka kenan in ka soki mutum wai halice shi Allah kenan kana suka Allah. Allah samu gani. To shi ne ma ya ce kamar ka soki Allah ne, ya ce saboda haka mas'ala khatira, wannan mas'ala ce mai hadarin gaske. Ya ce amma aibuhu bil khuluqi, ka aibanta da mutum ga ɗabi'u ne, kila mutum ne mai yawan hushi, ka ce ai wani wato ka san kwaɗo yake da hushi, ai wani wato ka san maciji yake da ai kaza bai hankuri sai ya mai da martani, sara kawai za ka ji ko kaza. To wannan mutum da adda sauran hushi ko mai yawan mai da martani ko mai mugun harshe, to kada ka aibanta shi. Domin idan ka aibanta shi da wannan ɗabi'a kana ta wadanta, kamar yanzu daga Allah da bai inganta ba, to Allah na iya jarabta ka da wannan. Amma in ka samu mutum da mugun ɗabi'a wadda ba ta ƙwarai, wadda musulunci da ɗabi'a, an wajibin ka gare ka, ka je ka same shi ka masa nasiha. Wane ina ko son ganin ka. Sai ce to wani na za mu haɗu, a ce kai ka bani lokaci. Ya baka lokaci. Ku wani al'amur da kaza magana mai kyau. Wani ai akwai ƙoƙari gare ka wallahi kaza, sai ka haɗa abubuwa ne masu kyau ya ji daɗi. Sai ka ce sai dai ɗan abin da so ɗan ma nasiha matsayin ka na wani musulmi. Yawan hushin nan ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah ya raba ka da shi, bai da kyau. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, ɗabi'a ce mara kyau. Kana da wallahi ɗabi'u masu kyau. 99% ɗabi'u masu kyau, don ga wani ya ɓata. Kai ƙoƙari ka kammala. An san ɗan adam ajizi ne, amma kai iya kai yanka. Ba kai bai jin daɗi. To haka ake so. Ba ka yi ka aibanta shi ba. Ka ai wani ai bai da kyau. Ai wani kaza. Ba a yadda ka soki ɗan uwanka ba. Wurare kaɗan ne an ka ce kada ka ɓoye aibi mutum ya yanzu. An zo mutum na neman aure, ka san bai da kyau.
Fushi gare ka za a zo a tambaye ka ya iriya wa ka ce a ka ai na kware ne, ai kaza ka to ka ci amana. Ga aure ana so kai bayani kwata hilla, ka faɗi ka zano abubuwa ne masu kyau don wannan masu neman bayani su jiya, sai ka ce illa da yan matsala to yana da fushi ba kusan da wannan yana da fushi, sannan yana da ruwa an sa abu sai ai kama ana yi duka faɗi wannan. Ai aure ne, saboda in baka faɗi ba za ta bayyana kuma za a dawo ta ka ci amana. To ga shari'a ba kai da ba haka Allah an zo an bi ba zuwa kai ka kama faɗi ba, zuwa an kai an ka bide ka. Sannan su ma su yi tsoron Allah wanda ka faɗa ma kas su te su ba da bayani ga yarinyar na a daura aure a ce ga warkace ta faɗa. Wannan shari'a ce, an bi amana gare ka. Shi yasa wani lokaci da yawa sai a ƙi faɗi ɗin, sai mutum na gudu abin da zai je ya dawo. Ya san ga illa nan ƙarara, kuma illan nan isa sa aure ya ƙi lasting, aure ya wace nan da nan, kuma alhali kai ne sabab. Kai kuma kana jin tsoron ka wani ya ce a faɗa mai, ya zo ya ce ma, ya ce da Allah ka ba shi ba da kai ba, yana iya ƙara kama cewa kana ta kana ɓata da suna. Shi ba shari'a ta tsara komai. Akwai wuraren da aka yadda ka wani aibin mutum, za mu kawo su daga insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladashi. Abin da muka faɗa akan kuskure, Allah subhanahu wataala ya ainihin yafe mana kuma ya kankare cikin zukata. Daga wurina ne kuma daga wurin shaidan. Ina roƙon Allah subhanahu wataala a albarkacin wannan ibada da muke muna tawassuli da ita, Allah ka ɗauke mana kowace irin fitina a cikin jihar tamu. Allah ka mana zaman lafiya, Allah ka mungulo mana arzuka da zaman lafiya a cikin jihar Zamfara. Allah jagororin mu da ke ta ƙoƙarin ganin an samu zaman lafiya, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai, Allah ka yi musu mafita, Allah ka ba mu zaman lafiya da aminci, Allah ka tabbatar da mu akan biyayya gare ka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.